A ranar Alhamis, tsohon gwamnan Kano wato kuma jagoran jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya zargi gwamnatin tarayya da nuna ɓangaranci wajen rabon kasafin kuɗi. Yayin wata tattaunawa da masu ruwa da tsaki a jihar Kano, Kwankwaso ya ce rabin kasafin kuɗin Najeriya na tafiya zuwa ɓangare guda ne na ƙasar nan. Yana mai cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na fifita kudancin ƙasar nan fiye da arewa. Ya bayyana cewa hakan na haifar da matsaloli musamman a arewacin Najeriya, ciki har da talauci da rashin tsaro. A cewarsa, wannan na faruwa ne saboda almubazzaranci da rashin daidaito wajen amfani da albarkatun ƙasan wanda wasu shugabanni ke yi. Kwankwaso ya bayyana cewa ya kamata ya zo taron ne a jirgin sama, amma saboda canza lokacin jirgi sai ya ɗauki hanya daga Abuja zuwa Kano. Sai dai ya ce hanyoyin Abuja, Kaduna, Kano sun lalace sosai, duk da cewa an fara aikin tun farkon mulkin APC. Ya yi kira ga gwamnati da ta daina fifita yanki guda a cikin ƙasan, inda ya ce yanzu ne lokacin da ya kamata a kawo canji domin tabbatarwa al'umma cewa gwamnati ba kawai tana wa ɓangare guda ba ne aiki. To ku menene ra'ayinku game da wannan batu da Kwankwaso ya yi? Ku sanar mana a comment section. Kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.